أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وأن أتلو القرآن فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Muna cikin wannan sura dai kamar yadda aka fi saninta da suratul Namli, ko da yake wasu suna ce mata suratul Hudhudi. Amma dai a jiya mun kwana inda Allah subhanahu wata'ala yake yi mana bayani, ko in ce mun tashi inda aka yi bayanin za a yi busa a cikin ƙaho, kuma aka yi bayanin yadda ƙahon yake da kuma yadda busa take da yadda abubuwa ke tsayawa a tsakanin wannan busa da wannan busa. Kuma aka yi bayanin cewa wanda duk ya aikata aiki kyakkyawa hasana la ilaha illallah to zai same ta wurin Allah. Kuma aka tabbatar da cewa ba abin da ya kai la ilaha illallah daraja a lahira. Wanda kuma je da kafirci to shine zai shiga wuta. Amma in dai ba kafirci ba ne mutum ya je da shi, to in Allah da in yayi aka yi sa'a yana iya samun yadda za a iya tsira. A ƙarshe aka yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu Allah yake faɗa masa ya ce an umarce shi ya bauta ma ubangijin wannan ɗaki, shine ɗakin Ka'aba, wannan gari, ubangijin wannan gari, rabba hadhihi albalati alladhi harramaha. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ce an umartai ya zama shine farkon musulmi, shine farkon mai sallama ma Allah subhanahu wataala. Dan shi dama abin da ke musulunci sallama ma Allah kan duk abin da ya nufa. Yau kuma za mu tashi inda bayan ya ce ma wa umirtu ana qul ma umirtu ana abuda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha, to kuma sai sake cewa wa umirtu ana kuna awwalal muslimi, ya sake maimaitawa dai. Kuma to tunda ya ce umirtu ana abuda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa umirtu ana kuna minal muslimin, to kuma ba zai sake cewa wa umirtu an atalu alqur'ana ba, sai ya wadatu da wannan umirtu guda biyu da ya faɗa, sai cewa ana atalu alqur'an, kuma an umarce ni in riƙa karanta alqur'ani alaikum gare ku tilawatar dawa, tilawa ta kira, ma'ana in riƙa karanta muku alqur'ani kuna jin abin da ya faɗa, ilal imani ya zuwa imani. Dan shi alqur'ani da sanda aka karanta shi to imani karuwa yake, kuma wanda ya ji shi zai ƙara sanin awamirahu wa nawahiyahu, abin da ya horo da abin da ya hani. Fama ni hita da wanda ya shirya lahu ga qur'anin da ake karanta mai, fa inna ma ya hatadi li nafsihi, to ya shirya ne fa saboda kansa, li ajliha, saboda kansa. Dan mutum in yayi imani to imanin kansa zai amfana, in kuma bai imanin ba rashin imanin ci zai cuta. Fa inna sawaba ihtida'ihi lahu, domin ladan nan ta shiryarsa a kansa take. Wa man dalla, wanda ko ya bata anil imani gabarin imanin, yaki imanin, wa akhada dariqal huda, ya kuskure ma hanyar shari'a, wa qul innama ana minal munzirin, to ka ce masa dai ni ina daga cikin masu gargaɗi. Man ihtada, wanda ya shirya, wata ayin na cewa man ihtada fa inna ma tadillu nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Domin al'umma da su tattaru bisa shari'a duka baki ɗaya, to ba su ƙara Allah da komai, amfanin su kansa yake. Kuma da mutane su taru baki ɗaya su ƙi shari'a, Su aika na banza, su ta aika na banza, to su kansu kansu za su cuta. Shi Allah ya riga ya cika mulkinsa, ya cika ƙwarai da gaske. To manzon Allah sallama ya yi umarnin a riƙa karanta Alqur'ani, shi ma kuma ya karanta shi. Saboda haka shine yake cewa wa ana tilu alquran. In ka diba shi zai ce ai an uwaziba alaihi, ya ce ilzimta a bisa karanta Alqur'ani, kullum ya riƙa karanta shi. Litakashifa li ko haqa'iqahu, dan haƙiƙoƙin shi su bayyana gare ni, abubuwa da wada qa'iqahu, da zurfafan ilmansa su bayyana gare ni. Dan in an ai abin da ake ji.
واجب عليه.
Lizimta gare shi.
لتكشف لي حقائقه.
Dan haƙiƙanin abin da ake nufi da shi ya bayyana gare ni.
ورقائقه.
Da zurfafan ilmansa wanda sai ana maimaitawa sannan za a gane.
لأن علوم القرآن كثيرة.
Domin ilmomin da ke cikin Alƙur'ani suna da yawa.
فبتكرار التلاوة.
Hatta walifa ake na ulumul alƙur'an, ilmomin da Ƙur'ani ya tattara suna da yawa. Malamai suna tawali a cikin ulumul Qur'an duka baki ɗaya, har ma abubuwa ake fitarwa waɗanda yanzu abubuwa sun ƙara fitowa na Alƙur'ani. Duk wani abin da ake buƙata to in sha Allah za a same shi cikin Alƙur'ani. Wa bi fatakarar tilawati.
بتكرار التلاوة.
To da maimaita karanta shi.
أزداد علوما.
Sai in ƙara ilimomi.
ومعارف.
Da sannai.
وفي هذه الآية.
Cikin wannan aya.
إشعار.
Akwai sanarwa.
بأن تلاوة القرآن أعظم العبادات.
Cewa dai karatun Alƙur'ani shine mafi girman ibada.
قدرا عند الله.
Wata mafi girman daraja wurin Allah. Saboda haka a daidai nan Shehu ya wani dogon bayani wanda bai yiwa ma a yi shi duka akan karatun Alƙur'anin ƙwarai da gaske. Shi dama Allah ya ma manzon Allah alƙawarin cewa shi kan shi riƙa karanta Qur'ani, kuma tun sadda ya sabkan mai da shi ya nuna mai cewa zai tattara mai shi, ya mai alƙawalin zai tattara shi. Inna alaina jama'ahu wa qur'anahu. Mu ne za mu tattara shi kuma mu ne za mu riƙa karanta shi. Allah ya alƙawalin shi zai tattara Qur'ani, sai ya ce tunda ake ba ta ba samun littafin da aka tattara ba kamar Alƙur'ani. Duk inda ka je za ka samu Alƙur'ani, duk gidan da ka je za ka samu Alƙur'ani, duk wani abu da ka sani. To kuma karantawa Allah ya alƙawarin za a riƙa karanta Alƙur'ani. Yanzu haka ko ina ka je za ka je ana karanta Alƙur'ani, hususan irin cikin wannan wata, cikin rediyo ne, cikin mamare ne, cikin waya ne, gashi nan dai da inda ka nuha za ka je karanta Alƙur'ani. Ba littafin da aka tattara kama Alƙur'ani, ba littafin da aka buga kama Alƙur'ani, ba littafin da ake karantawa kama Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya hore ma mutane karanta shi. Wani ko alif bai jin fasara, amma kuma bayan Allah ya sa mai san shi karanta shi kawai yake yi ƙwarai da gaske. Yake faɗa cikin bayanin da yake yi, ya ce akwai wani shugaba daga cikin shugabannin wanda ba musulmi ba daga Burtaniya, ya yawo cikin duniya, ya yi bincike kan yadda addinin musulunci yake. Sai ya ga su wajensu su makiya addini ba abu guda biyu su ne matsalarsu a dangane da musulmi. Da ya dawo ƙasar Birtaniya ya je wajen 'yan majalisar su, kamar yadda Shehu ke faɗa cikin tafsirinsa, yake cewa ya zagaya, ya zagaya inda ƙasar musulmi take, ya shiga ya yi nazari, ya ga abu guda biyu matuƙan musulmi na riƙe da shi, to wannan abubuwan to ba yadda za a yi ko a samu cin nasara ga musulmi. Ya ce ya ɗaga littafin Ƙur'ani, ya ce wannan Ƙur'anin matuƙar musulmi na riƙe da shi to ba yadda za a yi ci nasara a kansu. Ya ce kuma sai wannan ɗakin wanda suke zuwa suna wanda aka yi magana shi yanzu, innama umirtu ana abuda rabba hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in ko to kuma sai wa ana tulul Qur'an. Yace to in dai akwai wannan Qur'anin, akwai ɗakin Ka'aba, musulmi na zuwa aikin haji, suna haɗuwa suna tattauna matsalolinsu kuma suna karanta Alqur'ani, to ba yadda za a yi makiyan su samu nasara a kansu. Saboda haka shi ya kamata mu riƙe Alqur'ani, mu riƙa karanta shi. Kuma kamar yadda ake faɗa dai, ba ibadar da ta kai karanta Alqur'ani. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, yana cewa harafi ɗaya na Alqur'ani, inda duk mutane su taru su ibada duka baki ɗaya, ba su kai har lada harafi ɗaya na Alqur'ani ba. Wannan shi yake faɗa cikin Alqur'ani, amma kuma ba a karantawa. Yana na rubuce, sai dai a ce in ka karanta Salatul Fatihi ka sauka kaman ka sauke Qur'ani su dubu kaza.
Wancan bayanin ba a karantawa, amma shi wannan kuma duk suna rubuce ko wancan ma sai ka dan lalabo, wannan ko gashi kiri-kiri. Dan tambaye ba abin da ya kai duk duniyan yanzu abin da za ka karanta bai kai harafi ɗaya na Alƙur'ani ba. To saboda haka shi Alƙur'ani a kowa da wanda yake diba shi, akwai matsakaita, akwai na farko wajen karanta shi, akwai matsakaita, akwai hawas wanda in suna karanta shi kai tsaye suna jin shi daga Allah ne subhanahu wataala. Manzo Allah sallama ya ba Alƙur'ani muhimmanci, dan koda wani matsayi zai nada, to in ya zo sai ya tambaya ayyuhum kasaru akhazan lil Qur'an, cikin wa'annan mutanen wanda za a nada wane ne wanda ya riƙon Alƙur'ani? In an ce masa wane kai sura nawa ka haddace? Sura kaza na haddace. Kai yawa? Sura kaza na haddace. To in ya ji ka haddace suratul Baqara, saboda suratul Baqara ta tattara awamir da nawahi duka baki ɗaya, da wannan rukunan na addinin musulunci duka baki ɗaya suna cikin suratul Baqara ce, da ga tauhidi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, duk an yi magana su ci. To wanda ya haddace suratul Baqara ɗin nan, to manzo Allah sallallahu alaihi ana gabatar da shi a bisa kowane irin mutum in mutum ya haddace suratul Baqara. Kuma ko mutuwa akai, in an yi rasuwa kamar sadda ake samun wajen jihadi aka kashe mutane da yawa, to in an zo za a yi sallah sai ya ce wane ne wanda ya fi yawan Qur'ani a ciki? In an gaya mai, to shi zai kawo gaban shi ya aje gaban shi. In za a sa cikin kabari, wanda ya haddace Alqur'ani da yawa shi manzon Allah yake sa wajen alƙibla, shi yake gabatarwa sannan. Saboda haka ita Qur'ani yana da muhimmanci ƙwarai karanta shi, kamar da dai ran nan ma dai an yi bayani ƙwarai da gaske. To saboda ma mun yi bayanin dogo wancan lokaci, shi yasa ma yanzu ba sai, amma wannan ya ba shi wajen shahi ya kai 4 zuwa 5 wajen bayanin Alƙur'anin nan. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai mutane su tashi tsaye wajen karatun Alƙur'ani da kuma yin aiki da shi, dan ba karanta ba a yi aiki da shi. Dan in an karanta ba aiki da shi ba, kamar yadda aka ce ran nan an yi hadisi an ce wanda ya sa shi gabansa zai mai jagoranci zuwa aljanna, wanda ya sanya shi bayan shi ko zai tura shi ya mai ya saka hu ilan nar, zai kai shi wuta. Saboda haka so ake shi yana cewa cikin shekara kalila, ba su kai shekara kaɗan ba, amma sahabbai da suka riƙe Alƙur'ani sai ga rubu'in kusan kaman sulusin duniya ya zama hannunsu, kuma ba sanin hisabi, ba sanin wasu ilimomi, Ƙur'anin nan kawai suka riƙe, amma sai gashi duk sun mallaki duniya duka baki ɗaya. Abin da yasa musulmi suke dan ganin kaman suna dan abin ga, to saboda sakaci da riƙon Alƙur'ani. Da a riƙe shi ba a jin tsoro, ba a jin nauyi, a nuna Alƙur'ani shi ke gaba, to da kowa sai ya zama ƙarƙashin mu. Saboda tsoro-tsoro da muke, shi yasa muke dan ja da baya. Saboda ka riƙe Ƙur'ani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma karanta shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, bare ma a ce aiki da shi. To muna fatan Allah taimake mu da aiki da shi da karanta shi. Ko da ba komai a ce da harafi ɗayan ka karanta zaka samu lada 10, kaga abin akwai girma. Kuma ya ce ban ce alif lam mim ba, al alif harfun wal lam harf wal mim harfun. Duk sanda ka karanta alif lam mim to kana da wajen lada 40 40 kenan ko, tun daga harafi huɗu ne. To kuma in cikin sallah ne sai lada ta inda alwala ne sai lada ta karu, in cikin sallah ne sai lada ta karu. Shi yasa zaka ga irin yadda alhamdulillah ake samun wuraren yadda ake karanta shi yanzu cikin azumi. Zaka ga akwai wuraren da ake sallan tarawihi da Alqur'ani. To duk abin da mai karatun ya samu da kai da ke sallah duka baki ɗaya kun samu. Duk wani harafi ɗaya fa ana samun sama ga lada 100 fa in ana cikin sallah. An gane ko? Kaga akwai falala mai yawa. To kuma duka sai kaga duk inda ake shi bai wuce awa ɗaya an riga an gama. Kaga akwai alkhairi mai yawa. Ya kamata mutane su ƙara ƙoƙari, kamar yadda dama can farkon da aka buɗe karatun nan an yi bayanin dalilin da yasa ake karanta shi a cikin sallar tarawihin, saboda mutane su ji Alqur'ani duka baki ɗaya a cikin watan Ramadan, kuma watan da Allah cikin sa ya saukar da Alqur'ani. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kuma shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane lokaci mala'ika Jibrilu in watan Ramadan ya zo, to sai ya zo sun yi bita Alqur'ani, an sabke shi so ɗaya, an kama duka baki ɗayan karanta. To shekarar da ya ga an maimaita so biyu, sai ya ce to wannan shekara akwai magana. Eh, shi to ko wannan shekara ce, sai ya ce duk shekara so ɗaya ake karanta, amma wannan sai na ga an maimaita so biyu. To shine ya ce wannan shekara kaman ita ce wadda ya yi wafati a cikinta sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka kula da Qur'ani dai yana da muhimmanci ƙwarai.
Ya ishe ka dai, ko da mu a ɗariƙance tamu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce kamata ya a ce duk aƙalla ne ko da sati ɗaya ne ka sauke Alƙur'ani. Amma kuma ragancin ka dai, kai ƙoƙari ka riƙa karanta shi sau biyu, oh, ka riƙa sabka ko da izihi biyu ne ka riƙa yi cikin sati, cikin rana. Ba a san mutum ya mance Alƙur'ani ya aje shi haka nan. So ake kullum Ƙur'ani na bin ka bashi. Kana kaiwa minal jinnati wan nasi sai ka kamo Fatiha. Ba a so ma so sai ka kawo Muflihuna sannan ka aji. Idan kwana Muflihuna yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda kyakkyawan husnul fali. To saboda haka karanta shi yana da muhimmanci ƙwarai. A kamar yadda dai jiya ma ran nan ma an yi ce da ajiye shi da karanta shi ba a son kuma a saye a ajiye a ƙi karantawa, ba a son haka na ƙwarai da a in kana da shi kai ƙoƙari ka riƙa karantawa, ko ka ba wanda zai riƙa karantawa riƙa karantawa dan ka samu alkhairi mai yawa. Dan da ka ba da shi aka riƙa karantawa, to kai ma za ka samu alkhairi ƙwarai da gaske insha Allah. Za ka ga kuma cikin wannan azumin za ka ga mutane na ta ba da shi kyauta ana ta karantawa. Wani cikin azumi irin masu cewa muna cewa Salatul Fatih ta yi Alƙur'ani ko, to sai yana tafsiri kullum sai a kwaso ƙur'anai masu yawa sai a kawo sadaka. Sai ce dalla mutane fa yanzu ba ƙur'anin suke buƙata ba, a riƙa kawo kuɗi ko a riƙa kawo shinkafa, amma ƙur'anan nan in dai ba sai da su za mu yi ba, to kowa mafi yawa zaka ga mutane na da Alƙur'ani. To shine suka haɗu da dakta, sai yake ce mai, to kai fa kun ce kuma mu kun ce mun ce akwai Sayyidina Umar bin Al-Khattab ko shi ba su igiya, ba su shan inuwa ɗaya da shedan. Da shedan ya gan shi ma ya biyo hanya sai ya shiga, sai ya tashi ga wata hanya. Amma kira da miji mai malam da sai ko da mai ya man za mu shedan zalika fajja zalika fajja gaira fajji ko wanda da shedan ya gan shi ya shigo hanya sai ya shiga. To ko satin nan na ji wani na cewa yanzu wannan shi wato kaga shi wannan ma ya annabi kenan. Shi annabi wai wasu mata ne suka zo wurin manzon Allah suna mai tambayoyi, da suka yi mai tambayoyi, suna mai tambayoyi, to shine sai manzon Allah suna jin maganan sai na Umar, sai suka wace suka tafi. Sai manzon Allah riƙa dariya, sai ya ce Umar, ko shi dan ya ganka, kaga matan da sun zo suna taiman tambayoyi, suna taiman tambayoyi, suna ta matsa mani, amma suna jin maganar ka sai suka wace suka tafi. A gani ko? To shi wancan mutum sai ce kaga wai ba su tsoron annabi, sai annabi sai Umar suke tsoro. To yanzu wannan, to yanzu da annabi da Umar wa ya daraja? Wai ana so a nuna ma. To ai annabi ya ce ko? To yanzu saboda Allah, yanzu da Annabi Sulaiman da aka ɗauko ma da yasa allazi inda ilmu min kitabi, da shi Annabi Sulaiman da wannan allazi ilm Asif dan Barha, wa ya daraja ne? Annabi Sulaiman sai da ya shi ne ko? Ai rishin ɗauko gadon shi ba yake shi ba ne, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi rahmatan lil alamin ko? Kowa nashi ne, shi ba wanda zai ji tsoron shi sai kowa nashi ne shi manzon Allah. Saboda haka ba a cewa dan wani Allah ba shi wata hususiyya, wannan hususiyya ce aka bashi, wannan ko shi ke da daraja duka baki ɗaya. To dan Asifu dan Barha ya ɗauko gado, ba a cewa ya Annabi Suleiman. Dan shedan ya ga Sayyidina Umar ya ruga, ba a cewa shi Umar ya yi manzon Allah. A wannan maziya ce Allah ya bashi, wannan ko afalaliya ce Allah ya bashi. Saboda haka Allah ya riƙa ganewa, ba wai shi kowane mutum yana da darajar sa da wata kima da Allah ya bashi. Inda Allah ya aje aba aje shaka. Wannan shi Ibrahim ya ce shi manzon Allah ba wai yahi, ba yahi Sayyidina Umar ba ne. A shi wannan wata usula ce Allah ba Umaru, ba su shan inuwa ɗaya da mutumin duk da bai da gaskiya. To shi kuma shedan shi ne shugaban marasa gaskiya duka baki ɗaya. Saboda haka shi Asifu dan Barhaya ya ɗauko gadon nan cikin minti ɗaya, kyaftawa ido ma ya kawo shi gaban Annabi Sulaiman ko? Yawwa, to kuma sai aka ba mu ciki, aka ba mu kisar Salih da kisan mutanensa, kuma aka nuna cewa shi Salih inda ya kira su, ya nuna musu ayoyi suka ƙi yadda. Duk dai wannan sura a gurguje ta ba da kisan mutanen Lutu da.
Ita ma cikin bana ma muke karatun ta Annabi Sulaiman da Annabi Dauda aka yi su bara. Kuma aka kamar da muka ce karama waliyai, shi Asif dan Barhaya karama waliyai ya nuna ko su da muke karatun nuna cewa duk bayan Allah suna da karama. In an ce annabawa kuma abu ya bayyana na mamaki wurin annaba shi ake ce mu'jiza, amma in ya bayyana na babban mamaki ne wurin bawan Allah sai a ce mai karama. Kuma wannan karama kowa ya da akwai. Lil auliya karamatun la tuqabu, waliyai suna da alama, suna da karama wadda ba a musu ƙwarai da gaske. Sannan kuma aka yi bayanin kisan Annabi Lutu da shi da mutanensa, da kuma Allah ya ba mu ayoyi waɗanda ya nuna cewa shi ke da iko kuma shi ya halicci halitta. Wa'annan abubuwa duk da muke gani na amfani, wanda muka yi amman kaza, amman kaza, waye kaza, waye kaza, waye kaza, yanzu wanda ya kaza ana haɗa shi da Allah. To duk dai Allah ya bana wuri kamar shida zuwa bakwai da Allah ya bayyana mana wannan baki ɗaya. Sannan aka bayyana mana cewa duk duniyar nan da muke gani to ƙarshe za ta zama, kuma in ta zo ƙarshe sai an samu abubuwan da muke gani manya-manya ɗin nan to sai sun jirkita, sai an samu tagayyirin alam babba. Ba tagayyirin da ya kai cewa ka ga babbar dabba tana zuwa ta nuna wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta ne, kuma a rubuta kowa ya gani tun nan duniya. Da wasu in an ce akwai wata akwai aljanna a ƙaryatawa su, to saboda abin ya fito kiri-kiri, to sai a ga cewa nan duniya ma za a shaida a sa ma wani dan aljanna ne, wani dan wuta. Kaga wanda ke cewa ba wuta ba aljanna kenan, ko ba ranar kiyama, ko ba ranar tashin kiyama, kaga za su gani kiri-kiri kenan. Yawwa, kuma ciki an bayyana mana ƙarshe dai an nuna cewa akwai busa kuma da za a yi ta ƙaho, wanda in an busa wani fiya suri wasa ika man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah. To aka yi bayani da kuma sai Allah ya bayyana mana falalar la ilaha illallah, ita ma yi bayanin da cewa wannan sura ta yi bayanin da cewa la ilaha illallah tana da muhimmanci. Da aka yi bayanin cewa lalle ne a shagala da faɗin la ilaha illallah saboda tana da farla mai yawa ƙwarai da gaske. Kuma aka bayyana mana darajojin garin Makka, kuma aka cika wannan sura da alhamdulillah, wal alhamdulillah sai rikum ayatihi fa ta'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'maluna ko amma ya'maluna. Allah sa kan marakana wannan ayoyi da aka gaya mu da wannan isharu da aka gaya mu cikin wannan sura da darasin da ta koyar da mu, Allah ya taimake mu da amfani da ita. Yanzu kuma za mu tashi sura ta 28 wanda ake ce ita suratul Qasas, ma'ana sura kissoshin annabawa. Ita ma dai kamar yadda aka sani za ta fara buɗewa da kisan Annabi Musa din. Shi kisan Annabi Musa da kisan shi da Fir'auna, Ubangiji Allah na jin daɗin maimaita ta. Tun cikin Bakara ake maimaita ta, cikin Bakara, cikin suratul Baqara, cikin suratul Yunus, cikin suratul Hud, cikin suratul Ibrahima, suratul Isra'i, wala qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, an yi wannan magana ko cikin suratul Maryam, wa fil kitabi Musa ko cikin suratul Mu'minina, suratul Furqani, wala qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, wala qad atina Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, cikin suratul Furqani ko Shu'ara ko ta zo ta warware duka baki ɗaya ko cikin suratul Naml gashi nan, cikin suratul Qasas gashi nan, yanzu ita ce za mu karanta cikin suratul Qasas. To wannan da aka kama tun daga Bakara har sai da aka zo cikin sabbi hisma rabbikal ala, ana magana can cikin suratul Fajr wa fir'auna zil autadi allazina dagaw fil biladi ko to annan sai da aka magana fir'auna. Saboda haka malamai na cewa shi fir'auna daɗin magana gare, kuma akwai hikimomi cikin abubuwan sa na koyo, amma shi Namarudu magana shi ba daɗi. Duk da aka magana cikin suratul Baqarati, wa iz qala Ibrahim li ahlihi kayfa tuhil mauti qala ana uhyi wa umiitu ko qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafara. Yanzu dai za mu shiga cikin suratul Qasasi wadda za ta ba mu kissoshi masu yawa, hususan tun daga haihuwa Annabi Musa har zuwa aiko shi. Sauran duk ana faɗa ne an aiko shi zuwa Fir'auna, amma dai ita wannan tun daga ɗaukar cikin shi har zuwa haihuwarsa har zuwa inda ya je kiwo wajen Annabi Shu'aibu, to shine za ta ba mu wannan sura wadda ake cewa suratul Qasas. Suratul Qasas.
سورة القصص.
Surar kissoshi kenan.
مكية.
Makka ta sabka.
إلا إن الذي فرض الآية.
Sai fa aya wadda ke cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adin har zuwa ƙarshen aya.
نزلت بالجحفة.
Ta sauka ne a Juhfa. Manzon Allah ya taho daga Makka ya wo hijira, ya zo Juhfa. To an ce da duk suna yankan hanya ne, suna yankan daji ne, ana tafiya dan ba bi hanya ba. Dan sai da aka samu Wanda ya san hanya amma ba bisa hanya ba, don saboda za a biyo su. To in mutum ya san za a biyo shi, to sai ya bi hanyar race. Ko wurin da aka rage mana boda, ai kaga za ka samu mai mashin ya ratsa da kai ta daji zai wuce da kai ko? Ba hanya za ka bi lahiya lau.
نعم.
Saboda hanya an hana bi. To su ma sai da suka samu wanda ya san hanyar race. To da aka dawo an kusa dawowa Madina, an zo aka zo ga hanyar Juhfa, sai manzon Allah ya ga hanyar da ke kaiwa Makka. To jin ga ya dawo bisa hanya, sai shauƙin shi da son shi da garin su shine Makka inda aka haife shi, kamar yadda muka yi bayani jiya, manzon Allah shekara 50 da wasu abubuwa a garin Makka. Kuma sannan aka umarce aka ce hijira garin da ka shekara 50 har da uku ciki, kuma aka yi ma aka ce ka tashi daga garin ka tai wani wuri. Ka san inda mutum yake gidansu, to yana son wannan garin. To da ya ga hanyar Makka sai zuciyarsa ta koma, sai ta ji tana son garin Makka ƙwarai da gaske.
نعم.
Sai Allah ya sauka mai da wannan aya, aka ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Allah da ya sauka ma da wannan alqur'ani, to in Allah da sai ka koma wannan garin da ka bari kana jin kana son shi, to zai maida ka, sai ya koma garin ka. To shi yasa sai Allah ya maida shi garin, ya koma hannunsa ƙwarai da gaske. Da ya koma garin, su mutan Madina har suka riƙa ganin kamar shi kenan sai ya koma can wurin, ya ce a'a, zan koma can garin ku tare da ku, zan yadda nake raye can haka har mutuwa ta can za ta kasance Madina.
نعم. وإلا الذين آتيناهم الكتاب.
Sai kuma aya da Allah ke cewa allazina atainahumul kitaba.
إلى قوله لا نبتغي الجاهلين.
Ila qawlihi la nabtagil jahilin, ita ma wannan aya ita ma ba cikin Makka ta sauka ba.
وآية 87 أو 88 آية.
Ita aya 80 ce ko da bakwai ko da takwas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Tasimim. Allahu alamu bi muradi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan haruffa ta simim. Wannan shine fassara ta mutanen farko a cewa Allah shi ya sani kuma shi ne mafi zaman lafiya. Ka ce Allah shi ya san abin da yake nufi. To tilka aya da an samu bayanin shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da kowa sai riƙa fassarawa. Amma yanzu dai ana cankawa ne, sai a ce kaza kaza ake nihi Allah, to Allahu dai a'lamu bi muradi, Allah shi yasa abin da ake nufi da wannan. Tilka ayat, tilka wancan ka hadhihi al-ayat, wannan ayoyi da aka karanta ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi al-mubin wanda yake mai bayani, al-muzhir mai bayyana gaskiya min al-batili daga banna. Shi Qur'ani shi ke bayyana mutane gaskiya da banna. Natalu alayka min naba'i Musa, ya Rasulullahi, muna karantawa gare ka khabar Musa, labarin Musa wa Fir'auna. Ga yanan za mu karanta ma da Fir'auna bil haqi, wannan labarin na gaskiya ne, tabbas yake. Duk ba labarin gaskiya da ya kowane gaskiya sai labarin da ya fito daga wajen Allah. Asiriku gaskiya li qaumin, ga mutane yuminuna, ga masu imani, su ne za a karanta mawa. La ajalihim, saboda su za a karanta. La annahum muntafi'una bihi, domin masu imani su ne in an gaya masa abin zai masu amfani. Inna fir'auna, kaga shi fir'auna ala fil ardi, ya yi ɗaukaka, ɗaukaka ta girman kai bisa ƙasa, har da Misra, ƙasar Misra. Wadda ahala hashiya, ya sanya mutanen Misra, mutanen garin, ya sanya su jama'o'i, faraka jama'o'i, jama'a, fi khidmatihi, cikin hidimati, ya rarraba su kowane da aiki ya bashi. Yastad'ifu ta'ifatan, yana raunana wasu jama'a daga cikin su, wahum banu Isra'ila, su ne banu Isra'ila wanda ba kabilarsa ba. Su bani Isra'ilan su ma akwai laifin da suka yi, sun yi ma Allah laifi ne, sai ya kawo Fir'auna ya galabaitar da su. Da ai su ƴaƴan Annabi Yakuba ne, Annabi Yakuba shi ya taho da su daga ƙasar Kan'ana, saboda Annabi Yusuf da aka kawo shi aka sayar, aka saida shi nan, aka ce bawa ne. To da ya zama ɗa, ya zama ya samu galaba, ya samu komai, shi ya aika aka taho da iyayensa. Da ya zo ya ce haza ta wilu ruwaya min warafa abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha tawilu ruwaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad hasana bi idh kharajani min as-sijn Ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima sha. Gashi nan dai har zuwa ƙarshen aya. Da iyayen shi da ƴan uwan shi da suka zo, to nan su ne suka girma, suka garin ya zama babba, duk zuri'a su ne, su da bani Isra'ila. Ko da kaji Allah na faɗin ya bani Isra'ila cikin Qur'ani, to ƴan uwan ƴaƴan Annabi Yaquba ne. Wannan inni ra'aytu ahada ashara kawkaban ɗin nan wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina, wa'annan su ne wanda suka girma, suka girma, suka zama. To kuma yau da gobe suka saki hanyar iyayen, suka kama abuwa, sai Fir'auna ya zo ya mulke su, ya maida su bayan shi dan a maido su wajen Allah. To daga baya kuma sai Allah ya tado Annabi Musa a cikin su. Da ya tado su shine ya fitar masa yancin su wajen Fir'auna ƙwarai da gaske. Yastarjifu ta'ifa, yana raunana jama'a minhum daga gun banu Isra'ila, hatta kai yuzabbihu, yana yanka abna'ahum, ƴaƴansu maza, al-mauludina, wanda aka haifa, wa yastahayi nisa'ahum, yana wanzar da mata, yana wanzar da su a haya, yana raya su, ba shi ke raya su ba, a yi masa dai da ransu, su mazan kuma sai ya yanke su. Abin da yasa ake haka, liqawli ba'dil kahanati, dan sashen bokaye sun gaya mai, lahu gare sun ce anna mauluda, wai akwai wani jariri yuladu da za a haife shi fi bani Isra'ila, kuma ba cikin Kibdawa za a haife ba, a cikin bani Isra'ila za a haife. Wannan wanda yake sawa hidiman nan suna mai aiki kala kala kala, to cikin su ne za a haifi jaririn, kuma jaririn zai zama dalilin tafiyar mulkin shi, ya kuna sababa da zawali mulkika, shine zai zama dalilin tafiyar mulkinka. Innahu kana minal mufsidina, shi shedan ya zama da kuma shi Fir'auna ya zama daga masu ɓanna, bil qatli, yana kashe mutane, wa gairihi, yana kisan kai, wa gairihi, da waninsa. To wai mahalki yayi, da ya mahalkin sai ya ga wuta ta taso daga bani Isra'ila, daga wajen bani Isra'ila. Bayan da yake bautar wannan, sai ga wata wuta daga can ta taho ta faɗo gidan shi, ta zo da ta kama daga gidan ta dinga ci, to bata bar komi ba daga cikin Kibdawa kabilarsa. Zuwa nan da yake ci da su yana mulkar su, yana yan lelen shi, to wuta daga gidan sai gobara ta tashi ta taso daga wajen bani Isra'ila, amma ta faɗo gidan shi. Su bani Isra'ila wata taso kawai ta daga gidansu, amma inda ta kona, to gidan Fir'auna ta kona da shi da jama'a su baki ɗaya. Sai ce wannan mafarkin akwai dalili, ba da za a yi shi. Sai tara bokaye da wanda suka san fasarar mafarki, suka gaya mai, suka ce eh gaskiya dama can annabawa na da suka wuce da wani sun ce cikin bani Isra'ila za a samu wani jariri za a haifa, to kuma ma wannan ɗin shi ne ke nunawa. To wannan abin shi ne ke nuna cewa za a yi jariri cikin su, wannan jaririn da za a haifa shi ne zai zama dalilin tafiyar mulkin ka. Shi ko sai ya ce to jaririn dai za a haifa kuma su za su haihu, ya ce to ai sai ya bar jariran. Sai kama kashe su duka baki ɗaya. Sai aka kai mata, aka koya musu aikin likita, aka koya musu yadda yake haihuwa, tarba haihuwa. Kuma mace da ta ɗauki ciki da an ganta za a gane su, wani an koya musu yadda ake aikin nan. Suka je da an ga mace tana da alamar ɗaukar ciki, sai aka rarraba su, kowace mace a kai mata gida kaza take duba. To da an ga macen da ciki, to shikenan sai a kaurace mata, sai a tabbatar da an ta shiga cikin kulawan wa'annan masu aikin kulawa na Fir'auna. Da ta haihu da to shikenan sai a kama jariri sai a kai a yanke shi. An ce ya yanke jarirai dubbai, wani ƙauye ana cewa 90,000 da wani abu, wani an ce dubu kaza. Akwai dai bayani zai yi da yawa wanda ya yanka ne an zo wajen sharhin da za a yi ƙwarai da gaske. To Allah ne ya ce zai abu, sai wani ya ce shi ko sai ya hana wannan abu. Ai ko kaga ya sa maka aiki ko? To shi kuma Allah sai ya ce to ni ko zan ma nuna wani iko, ba ma kai ranka kashe shi ba, kai ma za ka rene shi. Ka gane ko? Shi ne shi yake cewa shi yana kashe jarirai, shi kuma da harshen kudura na Allah yana cewa kashe wanda kake yi, ka dai kashe wanda za ka kashe, amma shi wanda zai kashe kan, kai za ka ɗauke shi, kai za ka rene shi, cikin gidanka za a rene shi, kuma kai za ka ba da kuɗi a bashi nono. Ka gane ko? To kuma haka aka yi ƙwarai. In Allah ya ce zai abu, ai mutum ya fi ƙarfin wani abu ya ce wai za ka man rama difa'a li nuri ilahina aballahu an yudfihi rakama idai. Yau ya ce in Allah ya kunna fitila kace kai zaka bushe fitila, ai mutum ya saka shi aiki ko? Duk abin da Allah ya ce zai kai kace kai aka san shi za ka yi, to ai matsala ta samu. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Sai dai mutum ya ta dabarun da za a yi, amma dai bai ba da za a yi wani abu. Wanda yuridu annahu
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wanda shi kuma Allah ya ce ni kuma ina nufin anna munna, mu kuma muna nufi, jam'i ta'zimi ne, jam'i ne mu'zimi nafsa. Allah ya ce mu Allah muna nufin, ba su muke yanka nuna su su Allah shi ke irin wannan dama. Wannan mu ke nufin annan muna mai baiwa alladina suri'u a bisa wannan da aka raunana, wanda ake raunanawa mai baiwa gare su filar cikin ƙasa, bisa ƙasa. Wa naj'alahu a'immatan, mu sanya su su ne shugabanni ko da dabe wanda ake koye su fil khairi, cikin alkhairi. Wa naj'alahum alwarisina, mu sanya su ne magada ga mulkin fir'auna, mulkin fir'auna. Sai su gaji fir'auna, su gaji mulkin fir'auna. Su da yake raunanawa yana ganin su ke karkasar, yana sa su aiki, to Allah zai sa su zam su ne za su gaji mulki wannan gidan na fir'auna da mulkin nan da yake da wannan fada tashi da aka gina. To duk bani Isra'ila su nan gaba su za su dawo su mulke su. Kam tara kuma jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha faki kazalika wa awrasanaha qauman akharin. Wata kuma ya ce wa awrasanaha bani Isra'ila. To saboda haka sai sun gaji wannan ƙwarai da gaske. Wa naj'aluhum a'immatan, musanya su ne shugabanni, wa naj'aluhum warisina, musanya su ne magada. To saboda haka shi yasa duk inda ko yanzu haka yake, duk mutumin da ke cutar mutane, to sai Allah ya tado wani daga cikin wanda yake cutar ya gaji wurinsa. Ko da makwabci ne ko ke cutar makwabcinsa, to wannan makwabcinsa ya gaji gidan shi. Wannan sunnatul lahi da sunna ce ta Ubangiji Allah. Duk mutumin da zai zanna da mutane na cuta masu, to wannan cutar sai ta sa wa'anda yake cutar sai sun dawo sun koma ya kuma ƙarƙashin su. Wannan haka yake ƙwarai da gaske, ƙwarai da yanzu aka kafirai suke ta cuta wa musulmi, suna cuta musu. To Abdullahi dan Mas'ud, sai ga Abdullahi dan Mas'ud bisa ƙirjin Abu Jahil. Ka gane ko? Shi ke zai, sai ga su an ɗaɗɗauro su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana wa'anda suke cuta suna cewa ba komi ba ne ba, suna yi masu wa idza ra'awhum qalu inna haula ila ghaluna wa idza qalabu ila ahlihim qalu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula dhaluna. Kan ga batattu ga sunan sun bi Muhammadu. Da sai ga su wanda suka Muhammadu an sa su gaba, an ɗaɗɗauro su, an ɗaɗɗauro manyan kafirai, ana shawara da su ya za a yi da su. Wanda kaga ai an mallake. Sai ga Makka da suke jima garin su ne, garin su ne, suna hana manzon Allah ya shigo, sai ga Makka ta zan hannun manzon Allah, sai yadda yake so ya ita. Saboda haka al'ada Allah ce ba a son cutarwa. Don mai hankali ya bar ganin ya samu ɗaukaka riƙa cuta ma wanda yake ƙarƙashin sa. In yana cuta masa, to sai Allah ya tada cikin wanda yake cutai sun zama su za su mallake su. Kuma ba tsoron Allah suka sa ba, su ma su kama cutai, haka duniya ta gada dama. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithin wa numakkina lahum fil ardi.
نعم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Wa numakkina lahum fil ardi, za mu tabbatar da su, mu ba su sarauta bisa bayan ƙasa, shine ƙasa ardi Misra, ƙasar Misra wa Sham da Sham. Wa nuriya Fir'aun, mu nuna ma Fir'auna wa Hamana da Hamana wazirinsa, wa junudahuma da rundunarsu, abinda suka tattara na kayan yaƙi su da rundunar su wanda suke sa su yi wannan abubuwan, ma kanu yahzaruna, abin da suka zo suna tsoro, abin da suna tsoron cewa jaririn nan za a haifa ya zama dalilin tafiyar mulkin Fir'auna, har suka riƙa kashe mutane saboda a samu jaririn. Wannan abin da suke tsoro sai sun gan shi. Ya khafuna, abin da suke tsoro min al-mawlud alladhi yazhabu mulkuhum, wannan da jaririn da suke tsoron zai tafiyar da mulkin su, ala ya dai ya hannun shi. Muka za mu nuna mashi aya, za mu nuna mashi iyakarsa, abin da suke tsoro din sai sun gan shi.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
To gashi nan an fara daga mahaifiyar Annabi Musa. Dama ita mahaifiyar Annabi Musa da aka sanya ta ana duba ta in tana da ciki, duk sanda aka sanya ta Aka sanya wadda ta take duba ta ɗin, to sai Allah ya sa aka sanya abiyar ta masoyiyarta. An gane ku? Sai Allah ya haɗa jinin su ƙwarai da ita da wanda aka sa tana duba ta. Dama da an ga mace da alamar ciki sai a kai mai kula da lafiya a gidanta tana duba ta. To ita wannan sai Allah ya sa sadaka taka da soyayya tsakaninsu da ita da aka sanya ta. Sai zamana suna zumunci ƙwarai. Sai ga lokacin haihuwa ne, sai ta ce mata, to ga jariri na zan haifa, kuma da Allah yau soyayya da muke tsakaninmu yau in ga ranar ta. Yau soyayya ta amfani, soyayya ta amfani ce to zan ne jariri ne masu a kashe man da. Ta ce in Allah da ku, in Allah da ku, ni ko in dai ni ce to ba yadda za a yi. To kuma baya ga wanda aka sa suna dubawa, baya ga ana sa suna dubawa, kuma su kuma masu dubawa da su akwai su ba baya masu duba su. An gane ko? Bayan su an sa suna duba masu ciki, to su kuma akwai wanda kowane an ba su rukuni rukuni inda suke duba wanda suke duba masu cikin. To ita ta je an haihu gabanta, ta da haihuwai, an haihu lafiya, ta fito da jaririnta. To tana fitowa sai daga cikin supervisor din wani ga ta fito daga cikin gidan. Sai ya ce, ya aka yi ne kuma kake shiga nan ciki? A ai ba wani abu aka yi ba, ni dai na je ne saboda abiya ta ce. A akwai magana. Sai ya ce a ce zai shigo, shi masu duba a ce zai shigo. Ita kuma mahaifiya na Musa ta yi jaririnta saboda rudewa kawai sai ta ɗaukai sai ta sa cikin murhu tannur. Na ce tannur wurin da ake gasa biredi, wuta na ci kawai sai sanya shi. A shi ikon Allah ne na sanya shi nan ciki, sa jaririn ciki kawai sai ga mai duba wannan da ta shigo mitai sai ta ce, a ai ana ma ita abiya ta ce, mutum ya ta ce ta shigo ciki. A ko dai an to ka ba ka gani mana. Ya duba, ya duba, ya bincike, ya bincike, bai ga alamar haihuwa, bai ga alamar jariri ba. Ita sanda ta je wannan yaro ta tura shi cikin murhu, ba hankalinta ya bace, ba ta sani ba. Ashe wani hirzi ne Allah sauke ya kawo. In kana diba jariri an haihuwa har cikin wuta ka duba? Ai ba duba cikin wuta ko? Za a dai duba inda ake zaton za a gada. To ita kuma sai da ta duba sai da ya tafi sai ta riƙa jin kukan jariri cikin tandur, ma'ana cikin tandiru inda ake ko inda ake waina ko inda ake biredi. Sai ta diba ta ce inna lillahi, ashe yanzu yaron nan can da kai shi. Tana duba sai ta sami yaro lafiya lau, ba abin da ya same shi. Ƙwarai da gaske. To shine kaga hankali ya fara tashi fa, tunda tana ganin gashi nan yaron ma har ana zuwa ana duba ta kuma ba ta san abin da zai faru ba. To sai shine dai sai Allah ya mata aike aka ce ga yadda za ta yi da shi. Allah kai mu muna da rai da lafiya insha Allah sai mu je da aka aiken da kuma abin da Allah ya ce ta kula da shi. Muna fatan Allah ya taimake mu. Shi dai Allah yana tsaron abu ba wanda ya sai cutar da shi kowane ne shi. Duk inda aka shiga ko ina aka shiga sai an zo da lafiya da ƙwarai da gaske.
Salati goma goma ga annabi. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. A cika da Fatiha da salatul Fati da ayatul kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alhamdu wannan wata Allah ya biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله.